بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da Allah kar ku yi surutu. Lokacin da muke da shi takaitacce ne, kuma kun ga ƙoƙarin da malam yayi, ba don komai ba sai don ku amfana. Allah kar ku yi surutu, ku ɗan ba da hankali, ku nutsu. Na biyu, muna addu'a waɗannan malamai, hasatan malam, Allah ya saka musu da alkhairi. Jiya muka kamo hanya, ba su san da zuwanmu ba, amma hidiman da suka mana, ko Babarbare ya auri Bafulatana iyakacin hidima. To Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu, an mutunta mu. Idan ba ku daina surutu ba, za mu haramta muku Kanuri a garin nan, sai dai Fulatanci. Za mu haramta muku. Sannan na uku, abin da muke so mu tattauna a kai cuta guda ɗaya ce. Wannan kuma cutar ita ce addabi kowace mace. Na farko shine da Larabci suke ce masa amradul udwi. In an ce al'udwi da Larabci, shine cutar sanyi. Me ake kira cutar sanyi? Shine cutar da mata suka fi kuka da shi, wanda yake haifar musu da matsaloli kamar haka. Na farko, yana sa wa mace ciwon baya, ciwon kai, tashin zuciya, zafin ƙirji, ruɗewar ciki, gudawa, yawan fitsari, fitsarin yana zafi. In an gama fitsarin kuma tana tashi ta tafi, fitsarin zai zo. Kuma in ta yi fitsari yanzu, an jima ba za ta yi minti kaɗan ba za ta sake zuwa fitsari. Sannan maranta yana kamawa. In tana mu'amala da mijinta tana jin zafi. Wani ruwa na fita daga gabanta, akwai ƙaiƙayi. Sannan kuma wani lokaci ko da ta samu ciki, cikin ya kai wata 6, cikin zai iya zubewa. Waɗannan suna daga cikin abubuwa da yake addaban mata, wanda har wani lokaci ma ana kallon waɗannan cututtuka kamar ya shafi iska. Kuma gaskiya bai alaƙa da iska. Matsala ce wanda ake ce mata infection. Wannan infection yakan sanya wa mace in tana da ciki ta yi ta ciwon mara, wata ta ji kamar za ta yi naƙuda. Kuma wannan ciwo yana sa mace in ta haifi jinjiri, lokacin da aka haife shi bayan kwana 7 na suna, to yaron zai dinga kuka. Kukan nan da zai dinga yi ba komai ya haifar masa da wannan kuka ba, sai da nonon da uwar take da shi, ruwan nonon baya da ƙarfi da sinadarin da zai iya ƙosar da shi. Shine yana shan nono sai kashi. Kashin zai dinga zuwa kore, yana kumfa da baƙin zare-zare a ciki. Kuma yana gama kashin ba zai kai minti 10 ba, zai ji yana so ya sha nono. Ita kuma yawan shan nonon nan zai dinga sa kan nonon ta ya dinga zafi, wata har ya dinga jini. Wannan ciwo babu wani abin da ya haifar da shi illa cutar da ake ce mata amradul udwi. Wannan ciwo yana sa mace ta rame, yana sa mace ta dinga warin hammata. In ta zauna ta dinga jin gabanta na wari, wani lokaci ta dinga jin bakinta na wari, za ta dinga jin jiri, za ta dinga jin faɗuwan gaba, za ta dinga mafarki da rashin bacci da yawan tsoro.
Abubuwa idan aka haɗa su gaba ɗaya, sai a ce tana da masul jinni. Yana sa mace ciwon kai, yana sa mace yawan ɓacin rai, yana sa mace munanan mafarki. Ita ma sai a ce sihir ne ko aljini. Wannan cuta na sanyi, idan aka dace mijinki ya je aure, ya je ya auro wata mata, in ita tana da ciwon, ke baki da shi, in aka samu rashin fahimta sai a ce sihiri ne wata ta yi mata. Domin ya je ya auro ta, ke da shi kuna zaman lafiya, duk abu kuna yi, amma ita ba ta da lafiya, ba a sani ba. Daga lokacin da ya zo yana shiga ɗakinta, yana mu'amala da ita, ita zafi take ji. Zafin kuma dai sa ana gamawa za ta ga jini na fita a jikinta. Wata kuma daga lokacin da ta fara jin zafi, gaba ɗaya za ta ji ba ta ƙaunar miji. Tana ganinsa sai faɗuwan gaba, tana ganinsa sai ta dinga jin tsoro. Wannan damuwan zafin da take ji ne sai a allaka abin a ce aljani ne ko sihiri ko kishiya. Wallahi duk ba ɗaya daga cikin wannan duk cuta ne na sirri. Waɗannan cututtuka babu inda ya fi yawa kamar yanki inda muke da gida wanda muke da tarayya, a samu mutum biyar, shida a bayan gida guda ɗaya. To wannan ciwo ya fi yawa. Kuma wannan ciwo yana kama ƙananan yara 'yan shekara 5, 'yan shekara 7, musamman yara mata. An kika ga yarki kullum tana kukan ciwon ciki, kuma kullum tana sa hannu a wando, to wannan yarinya tun kafin ta fara al'ada ta kamu da ciwon sanyi. Wannan shi ke sa yarinya budurwa ciwon mara lokacin al'ada. Wannan ciwo shi ke sa mace ta yi aure ta kai shekara 5, 3, 4 ba haihuwa. To duk waɗannan ya kamata ku kiyaye. Shi yasa ma muke tunani, muke gaya wasu malam cewa insha Allah, in Allah ya sa mun samu lokaci, ya kamata a zo garin nan a buɗe makaranta musamman na matan aure wanda za a dinga koya muku jinya da cututtuka da magunguna. Wanda wannan zai taimaka wajen duk lokacin da kuka zo za ku aurar da ya, za ku iya tantance kafin a aurar da ita wani irin cututtuka ne take da shi. In kafin a aurar da ita tana da cuta na masul jinnu, to kuma tun kafin a yi aurenta abin da ya kamata shine sai ku haɗa ta da masu ruƙuya, sai a je a mata ruƙuya. In kuma cutar sanyi take da shi, abin da za ku yi sai ku haɗa mata magungunan da ya dace wanda kafin ta je gidan miji ta warke. Wata kuma ma matsalar da yake damunta malaria ne. Duk sauran da ya cije ta za ku ga tana yawan malaria. To irin waɗannan su duk ga magungunan su nan muna da su. Yanzu misali, idan mace tana fama da matsala na ulcer, kowane irin ulcer take da shi, ko kuma mace tana fama da matsala ga ulcer ga wannan ciwon sanyin mara, abin da ya kamata ta yi shine sai ta yi ƙoƙari ta je ta samu ganyen gwanda. Kun san ganyen gwanda? Ya yake? Shine bishiyarsa da kaya ko? Yana da kaya ko? Gwanda ne ke da kaya? Gwanda ne ke da kaya?
Gwanda zama nono yanayi.
Shine yake bishiya kamar wannan ko? Bishiyar gwanda shine za ku gan shi dogo.
Da ɗan manyan ganye.
Yawwa, ganyensa za ku gan shi yana da tsayi ko? Za a nemo bishiyar ganyen gwanda. Kuna ji? Sai a nemo tafarnuwa. Ganyen guda ɗaya yi. Sai a ganyen gwanda guda ɗaya. Sai a nemo tafarnuwa dunkule ɗaya. Sai a nemo citta kaɗan. Kusan kurkum, turmeric? Ha? To sai a nemo turmeric sai a sa. Idan aka dafa, ana so mace ta sha shi a wuni sau uku.
Sannan kuma sai a sake nemo ganyen gwanda guda ɗaya, sai a dafa shi da gishiri da kanwa da citta, sai mace ta shiga ciki sai ta zauna. In ta zauna sai ta yi kamar minti 15 sai ta fita. Ta yi yau, ta yi gobe, ta yi jibi. Amma in mace ta fara wannan maganin, ana so ta yi haƙuri da yawan zuwa unguwa. So da kunga in a bayan gida ta ɗauka, ta sake zuwa wani unguwa za ta sake ɗauka. To wannan duk matsalar da mace take da shi na sanyin mara da ciwon mara, in ta yi wannan, in Allah ya ta warke. Sai kuma matan da take fama da ulcer, ga azumi ya zo. Ban sani ba ko ana samun 'ya'yan tafasa a nan. Ana samu? In kuka same shi da yawa sai a soya. In aka soya shi, kun san soyawa? Yawwa, idan ya soyu sai ku nika. Idan kuka nika shi, za a riƙa ɗaukar ƙaramin cokali da safe da yamma. In Ramadana ne, bayan kin yi sahur ki sha, in kin yi buɗe baki ki sha, in kin zo kwanciya ki sha. Duk ulcer da yake damun mace da tumbi, ulcer yana sa mace ta yi tumbi, ta yi ta gyatsa, cikin ta yi ta kumbura. Amma fa in kina ulcer, ki yi haƙuri, ki rage cin nama, ki rage cin kifi, ki rage cin wake, ki rage cin miyan yakuwa. Saboda idan kina da ulcer kina cin miyan yakuwa zai rikita miki ciki. In kina da ulcer kina shan shayi zai sa miki zafin ƙirji. In kina da ulcer kina cin shinkafa da wake zai dinga sa miki zafin ƙirji. An fahimta? Za ku haƙura da cin waɗannan har tsawon sati guda ko sati 2 kina shan magani, to Allah ya da duk ciwon da kike ji kin warke. An fahimta? Sai ciwo na gaba. Ruwan zafi. Me suna ruwan zafi da Kanuri? Ha? Ba ji ba?
Ingi kanuwa.
Allah, Kanuri bai da daɗi. Kuna ji na? Sannan kamar yadda muka haɗu da ku a nan, in Allah ya yarda na muku alƙawari, duk ranar da na sake dawowa, aji zan buɗe muku wanda ba zan bar garin nan ba sai kowa ta zama malama na. Amma da sharaɗi, duk wacce ba ta da kishiya za ta nemo abokiyar zama.
Sola kan ba.
Kun yarda? Ha? Kun yarda? Kun yarda? Malam ya ce za mu faruwa. Kun yarda? Kuna da zaɓi guda uku. Ko ki nemi ki zaɓi guda ɗaya, ko a miki kishiya da Bafulatana ko da Shuwa, wanne kika fi so? Ha? Gara Bafulatana? To Shuwa me suka muku? Ha? Banda Shuwa? Ai, shi wancan Allah ya shirya. To, kuna ji na? To wannan na biyu, idan kina da ɗa yana yawan malaria, akwai wani bishiya za ku gan shi dogo, wanda ga masu kuɗi suna sawa a gidajensu. Ba dogara ba. Masquerade. Wannan ganye, duk matan da take fama da ciwon jiki, da yawan ciwon kai, da yawan amai, ko ɗanki na yawan malaria, ki ɗebi guda 30, ki sa pure water guda 5, a tafasa, ki zuba a flask.
Ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da dare. In ya sha na sati ɗaya, ki dakatar da shi, in Allah ya ya warke. Kuna ji na? Sannan ga lokacin azumi ya zo, yanzu a yi ta samun matsala na ciwon kafa da ciwon baya da ciwon gaɓoɓi, tsayuwar sallah ya dinga baki wahala dun duniya. Shi aka ce sai a nemi ganyen mangwaro guda 30. Ganyen mangwaro guda 30 ɗin nan ana so ki sa fiyo wata guda 6, sai ki tafasa shi. In kika tafasa, abinda ake so ki sha kofi ɗaya da bayan kin yi buɗe baki, kofi ɗaya bayan kin ci abinci, kofi ɗaya kafin ki kwanta, kofi ɗaya bayan kin yi sahur. To duk wanda take fama da ciwon kafa ko ciwon baya ko ciwon jiki, in za ta sha wannan kafin azumi ya kwana 7 ko 10, in Allah ya ta warke. Sai kuma 'ya'yanku da kuke tunani suna fama da matsala na masu, shine jinnu. Da yawa in mace tana da jinnu, abinda ake so a yi mata amfani da shi abu guda uku. Na biyu, muna buƙatar a ce kuma mata an samu an koyar da ku yadda mace za ta koya, za a koya wa mace in yadda ba ta da lafiya tana tunanin jinnu ne, kafin baban ya sani, kafin a kai ta wajen ruƙuya, ta fara mata rigakafi. Ku gane, babu wani dalili da nasi da ya ce in mace tana karatun Ƙur'ani wa mace 'yar uwarta, aljanin jikinta zai dawo jikinta ko kuma za su ƙaru. Babu. In Alƙur'ani bai zama waraka ba kuma, ai ba zai zama cuta ba. Sannan 'yan bidi'a da bokaye su ne suke tsorata mutane kar a karanta Ƙur'ani don a warke. To duk lokacin da 'yarki kika ga ciwo ya mata yawa, ko ba ta da lafiya, ko kullum ciwon kai, akwai hanyoyin da za ki bi ki gane aljani ne ko ba aljani ba. Misali, ina ne hannun dama? To shi abubuwa. Kuga, sai kina da ɗa, kina da ɗa, ko kuma kishiyarki tana fama da yawan ciwo. Kamar ya can. Ba za ku yi mata ba? Ha? Ba za ta yadda ba? To, ku kalla, kun gani? Wannan shine hanyar da ake gane cewa ciwon kan jikinta aljani ne ko ba aljani ba. Ciwon marar da yake damunta aljani ne ko ba aljani ba. Annabi ya ce aljani yana yawo ta me? Ta magudanan jini. Ina ne magudanan jini a jikin mutum? Kar ki kama nan, nan da nan. Kar ku haɗa waje ɗaya haka, nan da nan. Ya su da nan. Kun gani? Ke tashi kima wannan. A nan waye ba ta da kishiya? Ba to tashi. Waye take da kishiya? To taso. A mai kishiya ne za ta yi mara kishiya ai. A ke zo, ke zo ki ba. Ku ga. Kun gani? Kin gani? Nan da nan. To ku juya su gani.
Aka zo in ciwon, ku kalla, tana tsananin jin ciwon kai, sai ki danna haka, ki matsa, danna haka da ƙarfi. In kika danna, sai ki isti'aza, ki karanta Fatiha da Ayatul Kursi. In ya gaba, sai ki ce bismillah ukhruj aduwallah. In jinnu ne, a lokacin zai bayyana ko ya rabu da ita. In ciwon maran ba ciwon mara ba ne, yana alaƙa da shaidani, a lokacin Allah zai cire mata. Kun gane? Kun gane? To kama goshinta haka. Ku gani. Duk lokacin da yarki ko kishiyarki ba ta da lafiya, sai ki kama goshinta haka. Idan kika kama, sai ki ce, ta ce bismillahi, bismillahi, bismillahi. So nawa na faɗa? A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. Sai ta karanta so bakwai. Sai ku yi Allahumma rabban nas adhibil ba'as washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'an la yughadiru saqama. Kema ha? Kuna ji? Idan kuka gama, sai ta yi haka, sai ta dinga ja tana bismillah, bismillah, sai ta ce bismillah ukhruj aduwallah. Wannan hanya ne da za ku iya koya ma 'ya'yanku da iyalanku, ku cire musu ciwo cikin ƙanƙanin lokaci. To ku zauna. Akwai addu'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ma 'ya'yansa ko jikokinsa. Manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta ma ɗansa ko jikansa ko wani nasa ko wa kansa, a wunin Allah zai tsare shi daga aljani, dabba mai dafi da kambun baka. Wannan addu'ar zan karanta, duk wanda take da 'ya ta dafa kan 'yan. Duk wacce take da 'ya a nan ta dafa kan 'yan. Wanda ba ta da 'ya kuma ta dafa kan kishiyarta. Ba za ku dafa ba? Ke na kishiyarki? Ha? Yanzu duk na masu malam, to akwai aiki a gaban ku. Duk wannan masu da kishiyoyi? Ha? Kun san abin da za a yi? Kun san abin da za a yi? Kuna ji na? Ba zan tashi a nan ba, kowa za ta ba da sunan mijinta da lambar wayarsa. Kuna ji na? Za ku ba mu sunayensu. A wani NGO ne nake son ga ku. Akwai wani NGO ne da za a yi. Kowa za ta ba da lambar mijinta, amma ba ma son MTN, zan nake so. Kuna ji na? Da hoto, passport nasa. Kuna ji? Za mu ba ku fom za ku cika. A ƙarƙashin fom ɗin da ki sa na amince. Kuna ji na? Duk abin da Allah ya hukunta na amince. Kuna ji? Za mu shiga Maiduguri. Muna da 'yan uwanmu waɗanda wasu mazajensu mutuwa suka yi, wasu kuma rabuwa suka yi. Za mu ba mu kowa lambar hoto ta ga ya mata ko bai mata ba. In ya mata, sai a sa jan biro ya yi. Ga sa hannun matarsa ta gida kuma ta amince. Sai a ba da lambar waya, sai a zo masallaci a yi walima. Kun yadda? Kun yadda? Ana masu yawa ne su huɗu ne a wajen mazaje, shi yasa. Ba su yawa. Kuna ji na? Sannan na biyu, idan mace tana da ciwon rashin bacci ko hawan jini, wancan bishiya da ake ce masa satellite, shi ya kamata ku je ku nemi kamar cikin hannu, sai ku wanke da gishiri, sai ku zuba masa fiye wata guda huɗu, sai ku ɗora a kan wuta.
Bayan an sha ruwa, ba ku san bishiyan ba? Bayan an sha ruwa sai ki ɗauki kofi ɗaya, inda hali da shi ya kamata ki buɗe baki, in kuma babu hali ki da kowanne, sai ki sha ruwa. In kika sha, in kin zo kwanciya ki sha, to duk rashin baccin da kike ji, Allah ya kin warke. Kuma yana maganin hawan jini, kuma yana maganin ciwon jiki, kuma yana maganin damuwa. An fahimta? Sai kuma abu na ƙarshe, saboda ba ku zo da wuri ba, mun yawa mana? Ba mu yawa ba? Sai abu na gaba, mata da yawa suna da matsala, musamman lokacin da mace ta samu ciki, wata tana fama da launi, wata amai, wata ciwon ciki, wata kumburi. To idan mace ta samu ciki, tun daga wata ɗaya sai ta samu ganyen mangwaro guda 7. Ku kiyaye fa, fiye wata guda 2, ta tafasa ta sha da safe, ta sha da yamma. In cikin ta je wata 3, sai ta koma ganyen mangwaro guda 14, fiye wata guda 3, ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da daddare. In ya je 4 zuwa 6, fiye wata guda, ganyen mangwaro guda 30. Suka ce matan da take wannan za ta samu naƙuda ta aihu ba tare da ta san ma tana da ciki. Ganyen mangwaro yana sanya wa mace kumburin da take yi. Wata kuma sai ta samu ciki sai a ce tana da hawan jini, wata sai ta samu ciki sai a ce tana da cutar siga, wata sai ta samu ciki sai a ce ai a lokacin ba za ta iya aihuwa da kanta ba. Malamin da ya bada fatawa ya ce me zai hana ta aihuwa tunda Allah ya ce summa sabila thumma amatahu? To tunda Allah ya ce summa sabila, nan Allah shi ke ba da cikin kuma shi ke hora hanyar da ɗan zai fita. Thumma amatahu, bayan mutum ya mutu kuma sai a tona rami a binne shi. Allah ya sa mu cika da imani. Ganyen mangoro, har yanzu ban ga mangoro a garin nan ba. Bai da yawa. Ake da nisa da yawa da garin akwai da yawa mangoro a can. Kuma kuna ji, za ki iya sa a nemo miki a buhu, ki sa gishiri ki wanke, sai ki shanya. In kin shanya sai ki daka. In ya zama gari sai ki dinga ɗiban ƙaramin cokali kina sawa a ruwan zafi kina sha. Kuma kin tashi dakawan, kar ki daka ganyen kawai, ki daka har da icen. In kika daka har da icen kina shan sa, yana maganin cutar basir wanda yake kumbura dubura, wanda yake sa wahalar bayan gida. To kun ga cutar sanyin da muka yi bayani da shi da cutar ulcer kusan shine ciwon da ya fi damun mata. Kuma yana daga cikin abin da ya kamata kullum in za ku yi auren yara, ina fatan Allah bai jarabe ku garin nan da irin fitinar da aka shafi sauran garuruwa ba. Dan mu yanzu musibar da ya same mu shine wai mace in za ta aurar da yarta, kafin a aurar da ita sai ta ba ta kayan mata. Gaskiyar magana, kuna jina? Wannan cin amana ne kuma wulaƙanci ne. Kuma gaskiya duk matan da ta haka ta ci amanar yarta kuma ta tona asirin kanta. Kun san dalili? Wai yanzu ba uwa Kina ba ma yarki, kina gwada mata cewa duk rayuwar da ta yi da kika yi da ubanta, abin da kike yi kenan. Kuma sannan na biyu, kin cire ta daga cikin tarbiyyar zaman aure ibada, kin ɗora ta akan zaman aure sha'awa. Sannan kuma duk lokacin da ta ga mijinta ya juya mata baya, to tunaninta wannan maganin ne ya canza. Kuma tsakani da Allah, yadda bata san ɗa namiji ba, kika ɗora mata abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta, me kike so ta zama? In kuma mijin mai mata ne ko ba mai zama ba ne ko marar lafiya ne, ya za ta yi? Kuma duk wayannan matan da suke ta gaya muku a midiya, wallahi ba gaskiya suke gaya muku ba. Ba suna gaya muku akan musulunci ba ne, suna gaya muku akan karan kansu ce, kuma ba akan al'adar Babarbare, Bafulatani, Hausa. Wallahi tallahi bariki ne irin na matan shekara. Kuma duk matan da take wannan da sunan wa'azi na addini, za ku ga mijinta ma ba zama take da shi ba, ta fi ƙarfinsa. Domin duk matan nan zai ki ganta a gari kaza, gobe a gari kaza, shi ta zauna da mijin har ma ke zaki sha'awar zaman ta. Shikenan matan musulmai kun zama kamar ɗan drama kawai, kullum mace hanyar da za ta gamsar da namiji, wa ya akuluna kama ta akulun an'am, kun zama kamar dabbobi, sai dai a ci a sha. Saboda haka waɗannan abubuwa da wai a ce maganin mata, a ba ma yarinya tsumi, a yi kaza, wallahi wannan ba al'ada ce ta musulma ta musulmi ba. Kuma ku yi kanku adalci. A tarihin Kanurai akwai wannan fitsara tsakani da Allah? A tarihin Fulani akwai wannan? A tarihin Hausawa akwai wannan? Sauran ƙabilu na Maiduguri akwai wannan? Saboda haka gaskiya, in har yarki kina so ki aurar da ita, kuna ji na? Shawari guda shida za mu ba ku. Na farko, kafin a aurar da ita, kuna ji na? A yi bincike a gane tana da ciwon sanyi ko ba ta da shi. Wannan ya kamata sati uku, huɗu, kuma a matsayin ki ta uwa ma, ai tun kan ki tashi aurenta ma da ki san yarki tana da lafiya ko ba ta da lafiya. Kuma wallahi duk matan da za ta aurar da ya ta fara ba ta shaye-shaye, wallahi ta ci amanan addini kuma ta ci amanan aure. Tun da gaba ɗaya aure ana yin sa dan ibada ne, dan addini. Yanzu malam ya jawo mana aya a sallah, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Sai Allah ya ce mai wattaqullah inna Allaha ne inna Allaha samiun alim. Ibn al-Qayyim ya ce la taqulu hatta yaqula an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka ce komai a musulunci sai abin da manzo Allah ya ce. Ai wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Ai auren nan ibada ce, karki komai sai abin da gidan manzon Allah suke yi. Idan aure ibada ce, sunna ce ta manzon Allah, lokacin da manzon Allah zai aurar da yarsa Fatima, kayan mata aka shirya mata? Lokacin da Kansa za ta aurar da yarta, kayan mata aka shirya mata? Wasiya aka musu, wasiyar da shari'a ya aminta da shi. Kun gan ku ban tashi da an ce ku daina surutu, ku daina surutu. Saboda haka muna ba ku shawara ku ji tsoron Allah. A wannan gari ya kamata ku zama abin bugun misali irin na matan wani gari a Nijar, ana ce magarin Tawa. Suna da gida Baitin Zina, gida ne da suka kama hayansa, kamar yadda masaukin nan da aka sauke mu zallan mata ne. Kin taɓa zuwa ne? Zallan mata ne. Idan gyaran gashi ne za a yi, Mace 'yar uwarki musulma za ta yi. In lalle ne, mace 'yar uwarki musulma. In gyaran jiki ne, mace 'yar uwarki musulma. In ya zaki aurar da ita, wannan gyaran jiki da ake na matan, mace 'yar uwarki musulma. Amma sai suka gayyace mu, suka ce suna so mu ba su shawara. Sai muka ce to shawarar da za mu ba Baitin Zina na farko shine dole Baitin Zina ta zamto ta san yadda ake magunguna na musulunci da kuma yadda ake gyaran jiki a shari'a. Yanzu na akwai abin da zan gwada muku a yanzu, mace ta yi amfani da shi, fatar ta sai ta dawo kamar balarabe. Ba wai ki haske ba, datti da abin da yake jikin ya fita. Akwai abin da za a koya muku, gashin ki ya dawo ya yi tsayi kuma ya yi duhu. Akwai abin da za a koya miki, ki yi amfani da shi, fatar jikin ki yi kyau. Kuna so jikin ku yi kyau? Kuna so gashin ku yi kyau? Kun san apple? Ko kowa ta ci guda 12 garin Allah. To a rage ya dawo tara. Kullum ta ci tara na wata 3, na wata 2. To maganin matan nan kuke sayan su? Kuna ji? In baki ci apple ba, kuna ji na? Ku saurara ku ji. Wayannan mata da suke kan midiya suke muku ƙarya, a ɗauki murya na a ɗora akan cewa shine sabaya, ƙarya ne, ƙwaya suke nika muku a ciki. Ga abin da zaki in kina so ki, yanzu ba azumi muke ciki ba? Ki samo gero ki nika, a ki samo gero ki jika. Kuna ji na? Idan kika jika gero ya kwana, kuna ji na? Sai ki je ki nemo, in ya kwana sai ki shanya shi, in kika shanya sai ki nika, in kika nika sai ki tankaɗe, ba a surfe shi ba. Kuna ji? Na biyu, sai ki je ki nemo gyaɗa. Wannan gyaɗa, a soya gyaɗan. An aka soya gyaɗan sai a nika. Na uku, sai ku je ku nemo riɗi. Kusa riɗi? Shi ma sai ku soya shi sai ku niƙa. Kuna ji na? Sai ku je ku samu, kun san wannan kuka farin nan da ake sha? Kun san garinsa? Kuna ji? Sai ku nemo wannan kukan garinsa sai ku zuba. Kun san goruba? Sai ku nemo garin goruba sai ku zuba. Sai ku gyara. Sai ki dinga ɗiban cokali uku. Ki samu tafasasshen ruwan zafi ki tafasa, in ya tafasa sai ki zuba zuma ko suga ki sha. Da Larabci sunansa tahniya. Za ku iya tuna abin da na ce? Me na ce? Ba a surfewa ko? Sai me? Sai me? Sai me? Gari ko me? Sai me? Sai me? In aka sa garin goruba sai ki nemo citta ko mai kankantarsa. In kina so kuma ki maganin infection a ciki sai ki sa tafarnuwa kaɗan sai a gauraya. Kullum in kin zo za ki sha ruwa, ki ɗauki ƙaramin cokali ki sa tafasasshen ruwan zafi ki dafa shi, in ya dahu ki sha shi kafin ki kwanta. Ki sati ki ga yadda fatar jikin ki zai dawo kamar jikin wannan. An fahimta? Duk da Allah ya sa muka dawo, duk waɗannan abin za a je a so su a haɗa su kuma ku yi amfani da shi.
Kafin kwanakin da za mu yi, za a nemo da'awa da mata guda uku wanda za su je duk su yi amfani da shi su dawo a ga hukunci. An fahimta? Waɗannan su ne iya abubuwan da muke fata Allah ya sa albarka. Kun ga ba ku zo da wuri ba, da kun zo da wuri da mun yi darasi. To bari mu ƙara guda ɗaya. Alaikum salam.
Malam, yana da adadi ne kamar
Yana da adadi.
Kamar kofi?
Geron yanzu in kina so har Ramadana ya wuce, ki samu kwano guda. Kwano, babban kwano.
Kwano na awa na kasuwa.
Babba. Na biyu, gyaɗa, in kina da hali ki samu rabin, amma a ƙara raba shi kwata. Na huɗu, riɗi, shi ma ki samu roba. Kuka, ki samu roba. Goruba, ki samu roba. Da kuka da goruba shine abin da zai sa masa ɗanɗano ya yi zaƙi. ‘Ya'yan kuka, ba fa bakin kuka mai ba na miya ba ba. Farin ba. Kuna ji ko? To daga nan sai a nemo citta a sa. In kuma kina so kafin ki niƙa ɗin, za ki sa masa citta da kanamfari, kayan yaji. To ba sai kin sa cittan ba. To wannan in mace ta haɗa shi, la ilaha illallah. Wato kafin azumi ya wuce za a tambaye ki a ce me kike shafawa, me kike ci. Kuna ji na? Irin wayanda ba su da kiban nan za su murmure, wayanda suke da kiba kuma tumbin su zai sauka. An gane? Alhamdulillah. Na? Ba ku tambaye yadda za a sha ba. Cokali uku a sa masa ruwa yadda za ki sha, sai a ɗora a wuce da hu. In ya dahu kawai sai ki sha. Ko zuma ko suga, ko zuma ko suga. Sai kuma asir na udwi. In an ce asir al'udwi, shine maganin da zaki dinga shansa da azumi a matsayin maganin da zai ƙara miki lafiya kuma ya cire miki cutar sanyi. Shi da suka ce akwai batik, ki sai kankana. Kuna ji? Kankana da ki saya da ƙwallon da ɓawon da 'ya'yan duka zaki yanka, ki saka a tukunya. Tunda an ce akwai ganyen mangwaro yana da wahala a nan, haka ne? To za ki samu ganyen gwanda yana da wahala? To sai ki samu ganyen gwanda guda ɗaya sai ki sa, sai ki kawo tsamiya da citta da tafarnuwa, sai ki zuba masa ruwa, sai ki ɗora a kan wuta, sai ya tafasa, amma ganyen gwandan kaɗan da ki sa saboda kada ya miki ɗaci. To duk lokacin buɗe baki da lokacin kwanciya ki sha da ke da iyalanki, da fitsarinki da infection da yake jikinki duk za ki neme su da ulcer ki rasa insha Allah. Yadda muka faɗa daidai, Allah ba mu lafiya. Na? In Ramadan ya ƙare lafiya, in kika yi rama Ramadan, gwargwadon daɗewanki gwargwadon lafiyar da za ki samu. To, karanta. Wai zai karanta mana tambayoyi? Karanta mana. A malam, karanta rubutun na yafi ƙarfi, na yafi bokon su yafi nawa.
Malam, na gashin ka faɗa ba.
Nan yawa malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta mana. Wai menene maganin basir mai sa yawan hutu?
Idan mace tana da basir mai yawan hutu, abin da za ta yi shine ta kiyaye cin abu mai maiko da abu mai tauri lokacin kwanciya. In za ki kwanta, kar ki ci tuwo, kar ki ci abu mai maiko. Na biyu kuma ki yawaita shan ganyen gwanda.
Cikin zai sace, ulcer ne yake damun ki, ba basir ba. Wallahu a'lam.
Wannan kuma ta ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ba da lafiya da yadda ba da lafiya. Ta ce ni ce al'ada take min wasa, sai ya yi wata 5, 6 bai zo ba.
Wannan alaman ciwon sanyi ne. Abinda muka faɗa na ganyen gwanda da tafarnuwan nan da kuma wanda za a shiga a zauna, shi za ta yi. Wai al'ada ne yake mata wasa, infection. Duk wanda al'ada zai yi wata, wata 2, wata 3, wannan ganyen gwanda da muka yi bayani da tafarnuwa da kuma a tafasa shi a shiga ciki a zaunan nan da kanwa da gishiri, a tafasa da citta, a shiga a zauna, shine za ta yi, insha Allah za ta yi na sati 3. Mata da take da infection ba ta warkewa a sati 1 ko sati 2, sai ya kai 3. Maganin tsarin iyali. Maganin tsarin iyali yawanci ne gaskiya hadisin nan na azalu shine sahabbai a musulunci. Na biyu kuma akwai bincike da aka yi na man dalbajiya. Mace kafin ta kwanta ta yi amfani da man dalbajiya da auduga a jikinta, suka ce ko da a lokacin za a samu ciki baya yi. Ko kuma a nemo wani mai, ana ce masa man gelo, kun san shi? Wani bakin mai mai wari, masu maganin jinnu suna amfani da shi. A ba jubda ba. Kun san man gelo? In aka samu man gelo, mace tana sawa a auduga ta sa a jikinta, shi ma yana yi. Wallahu a'lam. Tube blockage. Maganin wata ta yi tambaya ta ce menene maganin tube blockage? Haka ne ko? Maganin tube blockage duk yana cikin wancan ganyen gwanda, tafannuwa, a tafasa a shiga wancan, ai toshewa zai buɗe. Allah ya samu dace.
Nan kuma ta ce, assalamu alaikum, Allah ya saka da alheri, a min bayani akan al'ada, yadda mata suke shan wahala akan shan azumi.
Wannan aikin da ban gane tambayar ba. Yadda mata suke shan wahala ko suke shan azumi? Ok, abinda nake nufi, yadda mata suke shan wahalan jinin al'ada ko? Inda haka ne, inda ciwon mara lokacin al'ada ne wanda mata suke sha, ina gani ai wancan maganar da muka yi yana daga cikin bayan da aka ce alamar ciwon sanyi shine yana sa mace zafin al'ada da ciwon al'ada ko? To za ka ce in mace da ta yi wannan, sai ta samo ganyen gwanda, tafannuwa, citta, kurkum, tafasa ya zama ruwan shanta bayan buɗe baki, bayan cin abinci, kafin kwanciya. Ganyen gwanda, citta, gishiri, kanwa, a tafasa ta shiga ciki ta zauna. Ta samu man zaitun ta soya da tafannuwa, ta sa auduga ta sa a jikinta. Wallahu a'lam. Ina gani shi ke da kuma?
Wannan ba karanta ba.
An ga na ciran haihuwa mun yi bayani.
Ta kare. Sai dai wannan. Wannan ma ka karanta.
Mun karanta. Abin da muka faɗa ne Allah ya ba mu.
Assalamu alaikum.
Salam.
Malam, jiya na je kana bayani akan irin yara marasa ji. Kamar na ji ka ce ruwan alwala zai yi wanka ko?
Ko magana ne ban ji ta ba.
Muka ce idan yaro ya gagara, ana zargin akwai fushin iyaye da bakin iyaye a jikinsa. Tunda an samu manzon Allah wani baki ya kau kansa ya faɗi, ya ce a yi alwala a yi wanka. Muka ce to fushin iyaye, tunda Allah ya ce wala taqul uffin lakuma wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan. Tunda Allah ya gwada mana cewa fushinsu zai iya sa mutum ya samu jarabawa, kar a musu tsawa. Har sahibu Jureji sallah ta yake yi, yake bin umarnin uwarsa ba dan baya binta ba, Allah ya jarabe shi. To dan da yake bata ma iyaye rai, hakkin su zai iya sa ya lalace. To zaka ce sai ki alwala, ki kai alwala, kar ki fashi hanci ba, ki dan yi haka, ki tara ruwan, sai ki bashi yayi wanka da shi. In akwai fushinki da bakinki, Allah zai cire masa. Kamar maganin aibu, kun ga akwai bakin mutane ma ke Allah zai tsare miki shi. Na'am. Alaikum salam. Sha ganyen gwanda, tafarnuwa, citta, kurkum, sha. Ganyen gwanda, gishiri, kanwa, citta, zama ake a ciki. Har sai kin warke, sati ko sati 3. Ba a yin sati ɗaya ba ne. Na'am. Guda bakwai. Guda bakwai. Zuwa wata 2. Yawwa. Malam ya ce a ƙara faɗaɗa bayani. Kuna ji? Idan kina da sabon ciki, ba kowane magani kike karɓa ba, saboda wata ƙanƙanin magani yana zubar mata da ciki. Za ka ce cikin wata 7, cikin watan farko sai ki tafasa ganyen mangwaro guda bakwai. Tun daga wata 1 har zuwa wata 2. Idan ya shiga wata 3 kuma sai ya koma ganye guda 14. In ya je wata 4 kuma sai ya koma ganye guda 30 har ki aihu. Fiye wata guda 4 ko wata guda 6, ya danganta da yadda za ki dinga raba. An fahimta? Na. A kullum in cikin ya tsananta so huɗu, in kuma cikin baya wahalar da ita so uku. Wa alaikum salam.
Malam, idan al'ada ne yake maka, yau akwai gobe babu. A watan zai kasance biyu ne ko
Ciwon sanyi ne. Ai duk abin da yake damun mata kashi 85 ba jinnu ba ne, sanyi ne. Saboda matsalar da yake faruwa, wata tana da jinnun kuma tana da sanyi ba a sani ba. Kun gane ko? Da yawa daga cikin mata ana cewa suna da iska, gaskiya ba iska ba ne. Yanzu akwai matan da tana da ciwon sanyi, ayin tana da malaria, zafin malaria kai sai a ce iska. Yanzu mace malaria yi zafi, in kika je gaishe ta sai ta kama sunanki, ko ta ce ya kura ya gana, sai a ce a ya kura mai ya ce. Kuma zafin me? Zafin zazzaɓi ne. Kun gane ko? Ulcer in yayi yawa a jikin mace yana sa mace saurin fushi, faɗuwan gaba, mummunan mafarki, zuciya. In kishiya ta gaishe ta, ta ce ta zage ta ne. To ulcer yana taɓa ƙwaƙwalwa. Na'am. Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce in kin zo kwanciya ki karanta ayatul kursi, ba abin da zai cuce ki, aljani ma ba zai kusance ki ba. Ciwon kai, me genotype ɗinki? AA. Kuna ji na? Kowa a cikin ku su je asibiti su gwada me genotype ɗinku. In genotype ɗinki AA ne, To ki sani kullum kina cikin malaria, duk sauran da ya cije ki zaki malaria. In kuma kullum kina shan maganin malaria, to kodar ki zai tafi, ƙarshe ki je a ce kina da infection na koda. In kin san kina da matsala na AA genotype, to kina jin jikinki ya mutu malaria, sai ki je ki tsinko wannan ganye na masquerade ɗin nan, sai ki tafasa ki sha. In kuma genotype ɗinki AS ne, to kin san cewa malaria da ya same ki, sai ki je asibiti ki sha magani. SS shi wannan dogon karatu ne. Akwai masu sikila ne a nan cikin mu? Shi sikila, ganyen gwanda ake tafasa shi da nonon akuya da tafannuwa. In kina bashi yanzu za a nema ko ganyen gwanda ko kuma nonon akuya da 'ya'yan zogale. A nika 'ya'yan zogale, sai a tafasa nonon akuya, sai a da tafannuwa, sai a ɗabi 'ya'yan zogale a zuba, a bashi ya sha da safe da yamma. Allah ya warke. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi da sauran yan uwa tawagarsa. Da kuma ku da kuka zo kuka saurari karatu, Allah ya sa ya amfane mu. Allah ta'ala ya taimaka da taimakonsa. Kamar yadda muka saba, kowace ta karɓi wayarta kafin a tashi.